Fa matasan Najeriya maza da mata, shin kun shirya shiga soja ko kuwa ba ku shirya ba? Ba iyaka soja ba, har da 'yan sanda, domin Baba Tinubu ya saka sabuwar doka. Ko in ce dokoki guda biyu ma. Dokar farko shine fa ya saka dokar ko ta ɓaci, wato state of emergency, akan matsalar tsaro da ke Najeriya. Kuma sannan kai tsaye ya buƙaci hukumar 'yan sanda da su ɗebo sababbin 'yan sanda kimanin 50,000, su ƙara 20,000 akan wanda suke da su ya cika 50,000. Ma'ana in kana so ka zama ɗan sanda a Najeriya fa, yanzu hanya ta zo a sauƙaƙe. Sannan ta ɓangaren sojoji fa, Baba Tinubu still ya umarci da a ƙaro sababbin sojoji fa kimanin 100,000. Wal Baba Tinubu bai faɗi nan babba, amma sanatoci sun ce fa ana buƙatar sojoji kimanin 100,000 a Najeriya. Ba iyaka nan Baba Tinubu tsaya ba, ya umarci DSS fa da su tura jami'an su ƙwararru fa wajen yaƙar wannan 'yan ta'addar a daji. Sannan bugu da ƙari ya buƙaci sanatoci, ko in ce 'yan majalisu fa, da su bashi izini ya ba wa kowace jiha dama ta creating 'yan sandan kanta. A misali, 'yan sandan da gani a Najeriya fa yana ƙarƙashin federal government. To yanzu yana so a amfani da wannan dama fa wajen barin kowace ba wa kowace jiha dama ta ƙirƙiro 'yan sandanta. Wanda haka na nufi idan kana so ka zama ɗan sanda ko kuma kana so ka zama soja a Najeriya fa, yanzu ƙofa ta buɗe, cikin sauƙi zaka je. Kuma za a yi amfani da camp ɗin NYSC, wato corpers fa, wajen yin training ɗin waɗannan 'yan sanda. To mu sani bacin za a ci gaba da postar NYSC a kwanaki kusa ne ko kuma kafin nan da wuri za a yi recruitment ɗin nan, Allahu alam. Amma dai abin da na sani shine fa in dai kana so ka zama soja ko 'yan sanda fa, yanzu ƙofa a buɗe take, za a mai da shi cikin sauƙi. Amma dai kamar yadda aka saba, in dai har wani application ko kuma yadda za a yi application ya fito, zan sanar da ku, masu sha'awa su je su yi applying. Har kullum dai sai dai mu addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasar mu. Allah samu dace.